Uku kenan na karanta wannan littafi Uddatu Sabirin. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. فقد رضي هذا الممكن من نفسه أن يكون بمنزلة الخنزير، وهذا القبح يغطي.
Ka sake maimaita wannan karatun.
نعم.
Faqad radiya, a sake gyara karatun.
فقد رضي هذا الممكن.
La, hadha al-mumakkinu.
ممكن.
Aina.
نعم.
Naka mai ce bai kamata ba. Mumkin mai yiwuwa kenan, mumakkin wanda ya ba da dama ga kanshi. Araftun?
نعم. فقد رضي هذا الممكن من نفسه أن يكون بمنزلة الخنزير.
Shi wannan mutum wanda al-mumakkin, yani mumakkin alladhi makkana nafsahu min kaza, amma al-mumkin hadha amrun mumkin an yati wa mumkin la yati. Tayyib, shi wannan mutumin da ya makkana kanshi, ma'ana ya ba da dama sabo ya zo ya dabaibaye shi, aikin banza, to ya yadda kamar ya zama alade kenan. Ɗazu nake gani cikin manyan malamu cikin tabi'ai, Ibn Sirin yake cewa babu cikin dabbobi da ke aikin jama'ar Annabi Lot sai khinzir. Kamar da faɗa nan, wato kage gaskiya ɗaya ce. Wannan ma'alum ne, ba mu san shi ba. Khinzir, la ilaha illallah, Allah ka tsare.
جمال وملاحة في الوجه والبدن.
Wa hadha al-qubhu, wannan muni na aikin sabo, yughatti kulla jamalin wa malahatin fil wajhi wal badani, yana lulluɓe, yana kawar da kyalkyali da kyawu yani a cikin fuska da jiki. Sabo yana da tasiri, ko shakka babu. Yanzu ka ɗauki ƙaramin misali, in dai ba yanayin halittar jiki ba, za a ga mashayin taba leɓen ya baƙi ƙirin, ko ya shiga jikin shi ya tsirga shi, har kaga in ya shigo sai ka ji ana jin warin abu ɗin misali. To me zafi haka? Haka ita ma giya take da wannan tsiyar. Kuma sai ka ga akwai abin da suke kira mana'a, kariya da jiki ke da shi. To sai ka iske a dalilin sai wannan kariyar ta karye a dalilin sabon, ya waye gari baya jin kunya aikatawa. Nas'alullah salamata wal afiya.
آمين. غير أن حبك الشيء يعمي ويصم.
Mala ya ce to ko da yake na faɗi haka, na san son da kake ma abu yu'mi wa yusim, so hana ganin laifi, in ji Bahaushe. Sai ka ga misali, a'udhu billah, shi mashayin giya wato son ya shiga baya ganin laifi ne. Tun yana yi yana ganin babu komai har ya saba. Saboda inna kathratal imsas tufidul ihsas tuzil, yawaita ainihin imsas kan kawar da ihsas. Allah ka tsare mu.
آمين. وإن كانت الصورة أنثى فقد خانت الله ورسوله وأهلها وبعلها ونفسها وأورثت ذلك لمن بعدها من ذريتها، فلها نصيب من وزرهم، ولا نسبة لجمال صورتها إلى هذا القبح البتة.
Ci gaba.
وإذا أردت معرفة ذلك فانظر إلى القبح الذي يعلو وجه أحدهما في كبره، وكيف يقلب الله سبحانه تلك المحاسن قبائحها حتى تعلو الوهشة والقبح وجهه. وكما قيل شعرا كما قيل شعرا: لو فكر العاشق في منتهى حسن الذي
كما قيل شعرا. يسبيه أي نعم.
لم يسبه. لم يسبه.
Ci gaba.
وتفصيل هذا الوجوه وتفصيل هذه الوجوه يطول جدا.
هذه الوجوه. Malam ke ce Na'am.
ذكر أصولها.
Wa hadha al-qabh yughatti kull jamalin wa milahatin, ko malaha, milaha, malaha fil wajh al-badan. Sai dai na san son wani abu yu'mi yana makantarwa, wa yusim yana kurumtawa. Wa in kanat sura untha, ko da dai surar da muka suranta wannan abun a matsayin mace ce, ko kuma ka ce surar wadda take ake da ita ake wannan mummuna abu din Mace ce, to faqad khanatillah wa rasula, ko ta ha'inci Allah kenan da manzon shi, wa ahlaha, da iyalanta, wa ba'alaha, da mijinta, wato wanda ta ba da dama aka aikata mugun abu da ita. An fahimta ko? Wato in dai surar da muke muna magana suran ai game da namiji ne. To idan ka ɗauko suran ana magana kan mace ce fa, matar aure ce, amma za ta fita ta je ta ba da kanta mun abin da bai kamata ba, da aure a kanki. Ko bu gane ba ne?
Na'am.
To ta ha'inci Allah, ta ha'inci manzan Allah, ta ha'inci iyalan gidanta, wa ba'alaha, ta ha'inci mijinta, ba shi ne ba'al ba?
Shine.
Ta kuma ha'inci kanta da kanta. Wa aurathat dhalika liman ba'daha min dhurriyyatiha, ta kuma gadar da abun kunya, abun asha, abun bone ga waɗanda abbayanta na daga zuriyanta. Yana baku misalin karon da ta haifi ɗa kuma kaza kaza abin da ita ko?
Na'am.
Falaha nasibun min wizrihim, tana da wani rabo na ainihin nauyin zunubi, wa arihim, da kuma aibinsu. To amma sai dai wannan maganan akwai dubawa. Za ta samu rabo na laifinsu ‘ya'yanta? La, muna da tsokaci nan.
In sun koya daga gare ta.
Madalla. To in ma sun koya ta hana su fa daga baya.
Shikenan.
Saboda haka wannan magana ina gani akwai abin dubawa, domin ƙa'ida ita ce wala taziru waziratun wizra ukhra. To malam yana faɗa ne babin azzajar, a hirɗinku a kiyaye. Yana daga cikin daidan na malamanmu, Allah ramshe su, sukan kai abu wani jalli ko da bai kai ba saboda shafaƙa da tausayi ga al'umma. Sun fi ka sanin abin da suke nufi, Allah ya rahamshe su.
Amin.
An gane ko? Saboda haka tana da rabo na zunubansu, wa arihim, da aibinsu. Me yake nufi? Na ci a ayan wance shine ma'anan, amma wai Allah ya kama ta ba, shine ma'anan wa arihim, da aibinsu.
Okay, na'am.
Yanzu misali Ƙur'ani da ya sau yanzu baƙara, har ana kiran mutanen Madina ya ahlal baƙara.
Na'am.
Ku tuna yaƙin Hunain, yaƙin Hunain, idh a'jabatkum kathratukum.
Na'am.
Wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi tashi kai kira? Uncle ɗin shi Abbas yana da murya jauhari. Cikin abin da ya ce ya ahlal baqara, duk 'yan Madina sai suka jiyo, saboda baqara madaniya ce duk gaba ɗayanta, kuma sun santa ciki da waje.
Na'am.
To a cikin suratul baqara Allah kan ce ya bani Isra'ila dhkuru. Shin banu Isra'ilan Annabi Musa ake wa magana ko Yahudawan da ke Madina?
Wanda suke Madina.
To ai to amma ai ba su suka yi abin ba. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah.
Ƙabila ɗaya ne.
Su suka faɗa? To kaga shine malam yake nufi ar aibin kakanninsu shi madalla.
Shi yana so zuwa gare shi.
Idan aka ce gida kakanninka 100, Allah kiyaye, aka ce ga abin da suke kakannin mutum suna barayi ne, 'yan fashi, da wahala 'ya'yan su tsira. Wani mugu ma sai kalle ka da wancan bayan kai ba laifinka ba ne.
Sosai.
Sa'idu ibn Abi Aruba daga cikin manyan-manyan malamai a cikin rijal hadith, thiqa ne. Ɗaya daga cikin malamai yakan ce qala alladhi yuqalu ibn Abi Aruba, saboda an ce mahaifinsa da haka haka aka same shi, gashi kuma thiqa ne, thiqa thabt.
Assalam.
To me ya shafe shi?
Na'am.
Ya hana karɓi hadisinsa? Ko mu gane ba ne?
Mun gane.
So da haka wannan maganar wato yana da rabo na wizrihim wa ba'aliha wa nafsiha.
Wuzrihim wa arihim.
Yawa, wala nisbata, haka ne kuwa?
Li jamali su, na'am.
Li jamali suratiha ila hadha al-qubl batta. Kyawun aibin ake kallo shine
Muftakir.
abin nan, ya suna malamin nan mai lamiya, Ibn al-Wardi, yake cewa Waftakir fi muntaha husn alladhi anta tahwahu tajid amran jalal.
Wardi.
Yace kalli duk abin da kake sha'awar shi, ƙarshe sai ka zo kana tausayin shi. Duk kyawun mace ka batta da yau da gobe, za ta tsofe, za ta tamoje, haihuwa na sanya kayan jikinta su abin nan. Ko? Malam yana ce innal jadidai ne idza mastawlaya alal jadidi adnayahu. Lokacin da gashi ya fito, farin ya fito, kai ma kana zuwa, ni ma ina zuwa. Akwai wanda suke ƙanane ba su ba mafitan ba tukun. Yau da gobe ne. Mota sabuwa car-car a yau bata da jadidai ne. Sai yanzu an fara kai ta ana tura tana tutututu tana hayaki. Da ko ba haka take ba. To shine Ibnul Wardi ke cewa, ina maimaitawa ne, waftakir fi muntahal husn alladhi anta tahwahu tajid amran jalal. To yayi kama da abin da malam ke faɗa a nan. Yake cewa yanzu kyawun nan nata da take da shi ba shi da wata alaƙa zuwa ga mummunan aikinta. Ina amfanin kyau ɗin? Ta riga ta mutu, magana ya ƙare, ta ƙare. Wa idza aradta ma'arifata dhalika fanzur ila al-qubh alladhi ya'lu wajha ahadihima fi kibri. In kana son ka san haka, ka kalli muni da ke lulluɓe fuskar mai sabo, musamman in girma ya zo mai. Sai ka ga shekaru sun tafi, rakwakwabewan shekaru, ga kuma tasirin zunubi da ba a tuba ba. Allah ka yi mana arzikin tuba nagartacciya. Za mu sami lokaci? To. Wa idza aratta ma'rifata
وكيف يقلب الله سبحانه تلك المحاسن القبائح.
Yawwa. Ka kalli yadda Allah ta'ala ke canza wannan kyawawa din munana. Kamar yaya? Kyawu, kina kyakkyawa, ana ji da ke kaza kaza, ba aure, kin zama yar iska a gari, ke ce. Shekaru sun zo, kin zama ke ƙasa ƙuru, ko ya gudu ya barki. Greta Garbo yar Hollywood ce, don mu kullum muna comparison. Greta Garbo yar ba ku wannan naku wani Kannywood na ƙauyenci ba. Headquarters tsiyar Kannywood a Francis America. A 1979 a tarihinta tana da shekara 70. 79 zuwa yau. Ka haɗa wancan 70, 43, shekara nawa? 113. Inda tana raye kenan. Ta mutu tuntuni. Bayahudiya ce, tana cikin star wanda suke cewa jarumin fim. Yau mai jaruntaka a fim? Jarumin fim, wannan an ci zalin kalmar jaruntaka. Ai babu jarumi sai wanda ce Qur'ani. Ko kuwa? Ibn Wardi me yake cewa ne jarumi shine wa?
إنما من يتق الله البطل.
E, ina farkon baitin?
ليس من
Laisa man yaqta'u turqan batala, innama man yattaqi laha al-batal. Kalam. Jarumi ba shi ba ne wanda ke tara mutane yayi sata. Hakikanin jarumi mai tsoron Allah. Waje ka ɗauki ɗan fim ko ‘yar fim da suke yaɗa fitsara ka ce wai jaruma. Saboda kuna cin amanar kalma. Akan wannan Allah zai tambaye ku, ko kan kalma mahallinta ba. Kun taɓa kiran ma da ta Ƙur'ani jarumai? Kun taɓa kiran waɗanda suka tsara dokokin Allah? Malaman nan da ke Kano duk su ne jarumai da suke karanta alkhairi. Su ne hakikanin jarumai. Amma masu yaɗa fitsara a gidan talabijin, wane ne mata a yau, wannan jarumai ne? Da fina-finai masu koyar da fitsara da batsala ba jarumai ba ne. Kalma ce kuka ci amanarta, sai za kuma tambaye ku ran kiyama. Ku nemo kalmar da ce da su. Su abin da suke kira star, film star, ku nemi kalmar ku. To abin da nake cewa, Greta Garbo da tsufa ya kama ta, na ba ta aure ba aka ce, sai ta koma ta riƙe kare. Kare shine abokinta. Ai mana, to shine magana take cewa, "Once upon a time when I was young, attractive, cameras all over me being flashed on me. Now I have grown old. Nobody comes to me. I take relief by having my dog." Ba ina quoting ɗinta ba ne Kalma da kalma ma'anan magana ta nake bayarwa. Ma'ana lokacin na yarinya yar fim ce ni, da na fito kyamarori ana so a gani. Yanzu na tsofe, duk sun tafi sun bar ni. Ta ce gashi ban yi aure ba. Ta ce ina kiran duk wata yarinya ba America kar ta yi ƙarƙona.
Ƙarkonta.
Eh, na ina haka ita tana yi da mai yini na da ita ni tuntuni an kawar mana Allah saka ya kawar da lamirin ƙwarai da gaske. An gane ko? Saboda haka sai me saƙon to kaga wa shahida shahidun min ahliha kenan. Greta Garbo, ina kyan, ina ƙuruciyar, ba 'ya'yan. Ta ce to kada wata yarinya ta yi koyi da ni, ina kotin ɗin da koyi da ita. To haka abin yake. Duk mutumin da ya ce misali kadara ya sa wai kidnapping da sata a bashi kuɗi, ka bar shi da shekaru kawai. Dole sai na dama kafin ya mutu, in ma Allah ya bar shi. Billahi al'azim, lokacin da ba za ta yi maka amfani ba, waɗanda ka zudda jinin su ka ci amanansu. Idan gwamnati ta cuce ka, to talakawa me suka yi maka? Ka je ka samu shugaban ƙasa a Abuja mana, kai kokawa da shi in za ka iya. To jahilci ci me, ɓanna ta ci me, tare da kuma akwai rashin adalci da ake mu waɗanda suka ce suke wannan halin. Wannan magana ce ta ɗan geza. Rashin adalci, babu ilimi, a kore su, a wulakanta su, a gaskantar da su. To muke cewa
وكيف يقلب الله سبحانه تلك المحاسن
ka kalli yadda Allah yuqallibu tilkal
محاسن قبائح
tilkal mahasina ko mahasini?
تلك محاسن.
Mahasina. Saboda mai tilka ishara ce ai, wal musharu ila yatabaddal an ma'mulati ko fa'ilihi.
إشارة شيء. نعم.
Yanda Allah ke canza wancan kyawawa na fuska din zuwa ga maqabih. Shi wanda ya tsufa akan bin Allah, duk yanda ya rakokkobe kyakkyawa ne. Wannan ka'ida ce kawai, saboda abinda Allah ke furtarwa a bakin shi shine kyawun. To bakin da ya saba da kawai daga taba sai ashar sai waƙa, ta ina zai ga furta Qur'ani lokacin da ya riga ya girma? Sheikh Khalil Shahin, wani fitaccen makarancin na jin Misri ne, ya kusan shekara 80 yau, in yana karatu dole ka saurare shi. Ga sauti jauhari, suna sa shi a karatun Qur'ani na harami ɗin nan. Gashi dattijo ne. Ma ajmal al-Qur'ana ajmil bihi.
به.
Tayyib, hatta ta'alu al-wahshatu wal-qubu wajhahu. Har a wayi gari kaga al-wahsha, ɗimuwa, wahsha, kewa da muni sun cika fuskar. Kamar dai misalin ita wancan Greta Garbo. Kama qil, kamar da aka faɗa shi'iran a waƙe, law fakkara, ka karanta? Law fakkara al-ashiqu fi muntaha husn alladhi yasbihi lam yasbi.
لو فكر العاشق.
Shine abinda Ibn ya faɗa kenan. Da al-ashiqu, mutum wanda ke bin mace saboda al-ishq, ba matarka ba, ba shi da natsuwa in ba gidan karuwai ba, ɗayan an lalace, ba shi da. A samu wai mutane, wannan na ba da misali a ce wai direbobi sun taso daga Lagos zuwa Kano zuwa kaza kaza kaza, wasunsu na Allah suna nan da yawa. A har kullum baka ce na Allah sun kare. A kake da yaron ɗan acaɓa da ya mayar da miliyan 15 a Kano kuwa? Tsoho ne?
Yaro ne.
To, na Allah na karewa ne?
Ina.
Baka ji na samun kyauta ba? Har da mata huɗu? Kwarai kuwa? A'a, ai malam dan uwa je ka aura kawai, Allah ya muku albarka.
Amin.
Shi wanda ya ce ya bashi mata hudun ma ya ce ciki har da ‘yata guda 10 ne, zo ka zaɓi huɗu da ‘ya'yana mata guda biyu. Hal jaza'ul ihsani?
إلا الإحسان.
Matan nan da ta tsinci dala 80,000 a Saudiya hajin da ya wuce nan, ina jin bazan fari ya ce wajen naira miliyan sun ce 60, naira tana canji. To kaga ashe na Allah ba sa ƙara abin da nake cewa. Allah ka samu yi kirki.
آمين.
Saboda haka malam ke cewa da al'ashiqu, Mai sha'awar aikata abin banza zai yi tunani kan ƙarshen wancan mummunan abun. Wallahi allazi yasbihi, daga saba yasbi, ai sabaya wanda aka ci su da yaƙi. Wannan sabon da yake zabaro shi, wallahi lam yasbi, da bai ja shi ba, amma law fakkara, shine muta'alliqu shart kenan.
نعم.
Araftum? Wa tafsilu hadhihi alwujuh yatulu jiddan. Kaga in yi maka daki daki kan wannan fuskar bayani yana da tsayi. Fa yakfi dhikru usuliha. Tun da an ambaci usul, ka je ka ɗauki usul ɗin. Menene usul ɗin? Ya sauke lamba. Littafin Adda'u Waddawa. Ibn al-Qayyim da littafin suna Adda'u Waddawa, ga cuta ga magani. A nan wurin malam ya bayani daki daki. Asal littafin Aljawabu Shafi liman sa'ala anil dawa'il kafi shine unwanin. To shine ake faɗa briefly Adda'u Waddawa. Ya kamata shi ma a ce an karra shi ana karanta mutane. Ibn al-Qayyim malam dan baiwa ne, Allah ya rahamshe su.
آمين.
Indana waqt, faddal.
فصل.
Fasali na gaba.
وأما تقوية باعث الدين فإنه يكون بأمور.
Fasalin baka faɗi unwanin fasalin ba. Faslu mun karance shi gaba ɗaya ko ba'isul khalas. Sun kace albawa'ithu, fawailu jam'in ba'ithu kenan, sojoji wato masu zaburar da bawa. To a wannan fasali malam zai magana kan abin da ke zaburar da mutum kan bin Allah.
وأما تقوية باعث الدين فإنه يكون بأمور.
Abin da ke zaburar da mutum wajen bin Allah al'amura ne da yawa.
أحدها إجلال الله تبارك وتعالى أن يعصى.
Na farkonsu, girmama Allah kar a saɓe shi, wa huwa alhali Allah yana ganin ka, yana gani yana ji, yana gani a saba mai, yana ji a saba mai, kuma ka san yana da iko a kanka.
يرى ويسمع.
Sosa jikinka sai ya ga dama, ka ɗaga ƙafa zuwa can sai Allah ya ga dama, ka kwanta tashi sai ya ga dama, ka zuƙo numfashi saukewa sai ya ga dama. To wanda ke da wannan ya mallake ka gaba ɗaya kuma ka saba mai. To amma ya ka iya da shaiɗan? Ya idanun sojan son zuciya makaho ne, kuma duk muna da wannan. Muna roƙo Allah ka azurta mu da barin dukkanin saƙo.
آمين.
In mun faɗa Allah ka yafe mana, ka hana mu koma zuwa gare shi.
آمين.
Na'am.
ومن قام بقلبه مشهد إجلاله لم يطاوعه قلبه لذلك البت.
Wa man qama bi qalbihi.
هذا إجلال.
Ban gane wannan arabiyar ba. Naka me ce ne?
شكل مشهد ومن قام بقلبه مشهد إجلاله.
Eh yayi. Wa man qama, an gane ko, mashhadu ijlalillahi bi qalbihi kenan. Na'am. Ai duk wanda mahalartar girmama Allah ta dira a zuciyar shi kenan, fa'ilin shine mashhadu kenan. A gane akwai taqdimi ne.
نعم.
To shi irin wannan mutumin da mashhadi na girman Allah ya zauna a zuciyar shi, ce kai Allah a saba mai, Allah da yayi ne, to shine mashhad. To wanda ke da irin wannan hali, lam yutawi'hu qalbuhu lidhalika albatta, ai kwata kwata shine albatta, ba ma zai yiwu ba ne zuciyar ta bi shi don sabon Allah. Ga sabon sai ka ji ba za ka iya ba kwata kwata. Eh to ka gode ma Allah, Allah ne ya wata ajiya, wannan ajiyar ana kinta mashhadul ijlal, the presence of Allah's honor, yani mutuncin Ubangiji ya zauna a zuciyar. To wannan mashhadin shi ke ture maka sojan son zuciya, in ya zo sai ya ɗauki abu ya buge shi. To ai Allah ya hutar da kai ai. To wannan shine kuma abin da kowa ya kamata mu nemi irin wannan mashhadi din. Allah ka ba mu ya Allah. Na'am.
الثاني مشهد محبته سبحانه.
Na biyu, To koda mashhadin wannan ba zai ba ƙara ko? To shikenan. Mashhadin girman Allah ya zauna a zuci. Abu na biyu, son Allah. Eh. Saboda wanda kake son shi ka saba mai?
فيترك معصيته محبة
Da haka sai ya bar saɓon Allah saboda yana son Allah. Ka ce da matarka ba ni ruwa, ta ce masoyina na ƙi ba zan baka ba. Ina ma'anar soyar?
Kaga ya zama wasa. Amma ta ce bacci nake ji, amma tun da umarninka ne ai ban ga ta kwanciya ba. Ya za ka ji? To wannan shine misali. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal habiba liman yuhibbu muti'u.
Fa innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Ga magana ta zo. Na'am.
Wa afdalu tarki tarkul muhibbin.
Kuma subhaka ji wannan ka'ida. Wa afdalu tarki tarkul muhibbin. Duk wani abu da zaka bar shi, bari saboda son wanda kake so. Kai ka san ne? A ba wanda ke magana mai bacci ba. Na ba da misali ne. Ka ce kai yanzu yanda muke da mahaifinka in hana ka ce haba ba wallahi na fasa, ai saboda son ka na bari. Shi nake nufi da kai din. Misali nake ba ku. Ɗanka yana son ka, yace tunda baba baya so na bari. To shine wa afdalu tarki tarkul mubin. Ba za ka ci tarkul mukrahin ba. Shi wannan ya ga dole ne ya bari. Ran da babu dole zai koma. Saboda wa afdalu tarki tarkul muhibbin. Na'am.
Kama anna afdala ta'ati ta'atul muhibbin.
Haka kuma mafi kyawun da'a da'ar masu soyayya. Ba Allah bane ya ce mu yi sallan nan? Wani ne ya koro ka da bulala daga gida? Wanda ko za ce kai to gashi nan wallahi hukumar ƙasar nan ta matsa mana da sallah. To bari yanzu Saudiya kan suna da hai'a me yasa a kulle shaguna, ko da yanzu bala'i ya zo al'amuran son zuciya, Allah ya kyauta. To da zaran lokacin sallah yayi sai ga an kulle shaguna. Akwai wanda zai kulle saboda yana tsoron rijalul hai'a kawai, ya je ya sallah ne kawai, to wannan shi ba za ka ci abin nan. Amma kai da a Najeriya yi yanda kake so, amma ka zaɓi ka bi Allah, ba ɗaya kake da wancan ba. Eh wallah, baka isa ka ga fuskar mace a Madina ba, ballantana jikinta a fili. To muka zo Najeriya mana, je ka Lagos, je ka Port Harcourt, je ka Benin, je ka Calabar, har ma Kano tamu misali. To sai ka bari kawai dan Allah baya so. Shi ko wanda ke zaune a Madina ya bari dan babu dama mai gani to. To babu damar to ya zai yi? Tare da cewa ai saboda tsarkin wurin ba a fi wancan ɗin ba ai, saboda girman wurin. Ina ba da misali ne kawai. To da haka shi yasa yake cewa mafi kyawun da'a, mafi kyawun biya da'a irin ta mai masu son Allah. Allah ka sanya mu cikin su.
Fa baina tarkil muhibbi wa ta'atihi wa tarki man yakhafuhu al'azaba, man yakhafu al'azaba wa ta'atihi bawnun ba'id.
Fa baina tarkil muhibbi wa ta'atihi wa tarki man yakhafu al'azaba wa ta'atuhu ko ta'atihi. Ka dubi ginin larabcin. Fa baina tarkil muhibbi wa ta'atihi wa wani wawu mece ce? Atifa ce, ma'tufun ala baina kenan. Wa baina tarki man yakhafu al'azaba wa ta'atihi ma'tufun ala ma sabaqa. Baunun ba'id, baunun marfu'un bid-dhamma mawsuf wa sifa ba'id. Araftum? Tsakanin barin mai so ya bar abu saboda yana son yayi, amma tunda Allah baya so ya bari, da kuma yi masa da'a domin Allah yana so, da kuma wanda ya bari shi saboda tsoron azaba. Malam yana sai kulla maka alaka ne. Wanda ya bar sabo dan Allah baya so, ya bari dan Allah ne kawai baya so. Da wanda ya bari shi ya bari a'a tsoron azaba ne kawai, wanne ne yafi?
Wanda ya bari don Allah.
Wanda ya bari A yo shi ma wanda ya bari dan tsoron ba dan Allah bane, saboda tsoron azabar waye?
don Allah. To azaba, ya ɗauka azaba ta duniya.
A'a.
Tsoron kamu.
La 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 la. Ai baka sani, ai nan ne aka sami yan bid'a suka fada rami, suka fada cikin fakh. Kun san fakh? Ramin shedan, tarko shine fakhu. Akwai wanda suka ce su ba sa bin Allah dan kwaɗayin aljannar shi. Ba akwai su ba? Ba sa bin Allah dan tsoron wutan shi, sai dan shi Allah kawai dan ya isa a yi masa. Sai muka ce waye abin koyin ku anan?
Kun kai annabawa ne? Allah ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Kun fi annabawa ne? Annabawa suna roƙon Allah raghaban, kwaɗayin rahama, wa rahaban, tsoron azaba. To ka kai annabin Allah ne? Sai kai a wannan zamani ta bakin Imam Al-Albani fi qamarin la fi lailatin la qamara fiha, a daren da babu wata ciki, fi akhir zaman, to biɗa ke. Saboda dole ne ka bi Allah don kwaɗayin rahamashi kuma don tsoron yawa. Dole ne ka suna roƙon Allah ragaban wa rahaba. To amma idan ka haɗa da wanda shi kawai don son Allah ya bi da wanda yake don tsoron azaba, malam na cewa tsakaninsu akwai baunin ba'id, gaskiya da tsere da rata mai yawa. Yana nufin cewa wanda ya abu saboda son Allah shi ya fi. Ko? Kuma ko a ƙur'ani ba. Wanda ya bari don tsoro. Yanzu misali Allah ce wala taqrabu zina. Ba Allah ya faɗa ba? To ba a taqrabun ne? Masu yi yi. To idan aka ce ga sojojin shari'ar musulunci sun hana, karuwai suka ce sun zo, to ku zo mu gudu, mun bari saboda farmakinsu. Ɗaya kuma ta ce tun da dai Allah ya hana baya so, wallahi bana bukatan wanda soja, na bari kawai. Wanne fi? Shi yasa malamai su ne jami'an tsaro. Haka muke gama jami'an tsaro, kace kuna wahalar da kanku ne. Malamai su ne security agent. Ha, yaya malam ce ya tsaya ka ji. Kuna ku tsaronku, ai kuna sa kokara da ankwa ne. Su ku malamai suna sa mutane a ankon imani ne. Allah ya haramta giya sai ce astaghfirullah. Saboda girman Allah ya bari. Nawa hukuma za ta kashe don ta hana sai da giya a Kano? Nawa za ta kashe? Amma I Caesar what is Caesar's and unto God what is God. Allah daban, lahira daban. Dan kar ku zo ku bari su ci duniya da tsinke da su da almajiransu masu da arwayewan kai misali. Araftun? Saboda haka wanda ya bar abu saboda Allah ya hana, yana da saukin shi. Wanda ya bari dan tsoron mulki, ran da ba mulkin fa zai koma. Amma ya bari dan Allah baya so, to Allah yana gushewa ne? Farabbuka la yazo. Na'am. Lokaci yayi? To mun so mu su kwana har mu kare mu je ga na uku. To sai dai a kuskure ne yan jaridun da ke cewa to idan lokaci ya kai mu, lokaci ba zai kai ka ba. Dan lokaci ba shi da wani kaiwa ta ƙashin kanshi. Wannan jahilci ne, a daina faɗa wasu daga cikin 'yan jaridunmu. Sai dai ka ce idan Allah ya kai mu. Amma cewa da aka yi lokaci ya yi halin shi, to wannan ba laifi. Da yana da shi ne aikin. Amma idan lokaci ya kai mu, ko a ce Allah ya kawo mu, shekara ta kawo, wannan jahilci ne. Ka haɗa Allah da shekara kenan. Shekara makhluka ne. Ka dai ka ce Allah ya kawo mu, shekara kuma aje ta, ba ta kawo ka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun samu nawa kenan?
Mun samu.